Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 6. Ko bayan kwana 2 da wannan faɗan babu wanda yake wa mama magana a gidan. Bata damu da hakan ba, shi kansa ya Abba da suka dawo daga kemis bata ƙara ganin shi ba. Haka da sha magani ta kwanciyarta, bata damu da wanda zai yi girkin dare ba. Da yake ya sai mata biskit da lemo a hanya, sai ta take cikinta kawai ta kwanciyarta. Wannan abu ya ƙara ƙular da Goggo. A kwana 2 fuskar ta washe kamar ba a yi komai ba. Ta fito ta yi wanke wankenta ta yi shara. Tana sane ta ci kwalliya da wata ja'a tamfa ta sallah ta kashe ɗaure kamar za ta je unguwa, ta yi kyau matuƙa. Gogo kaɗai ta je ta gaisar, ta amsa mata kamar mai ciwon baki. Ta kalle ta a tsanake ta ɗauke kai. Dama baba baya nan sai a ranar zai dawo, ta kuma san babu wanda zai gaya mishi abin da ya faru. Suna zaune a falo suna kallon wani shirin Papa Ajasco, mama kuma tana goge kan tebur inda za a jera abinci. Sai ta ji suna hira da babu wanda ya sata a ciki. Gogo ce a zaune akan dogo kujera, sai sauran yaran suna kallo a ƙasa. Anti Mami ce kaɗai ke zaune akan kujerar mai cin mutum ɗaya da bebi na juwa a hannunta. Sai a lokacin take ji wai ashe baba ya dawo yana sama. Ta tunanin idan ya sako za ta gaishe shi. Gogo ke fa goyon bayansa kike yi, shi yasa kike yi wa mutane rashin kunya. Ya san komai, ya zaki dinga goyon bayansa? Abu kamar ana tsoron shi? In ji Anti Mami da gani maganar Abba suke yi. Gwagwarinta ya ɓaci a fusace ta ce, tunda ubana ne ba, ai shi ya kani duniya, menene na goyon bayansa yanzu kuma? Mami ta kau da kai kawai cikin takaici. Kowa ya san Gogo ta fi son Abba, abu na ɗaukar mataki a kansa ba ta ɗauka. Sai zo ya tawo mutane harguwa kuma ta ƙyale shi. Mariya ta ɗago kai. Duk kuɗin baba ai yana hannunsa, kuma gidan nan sai ya ce ya Abba. Jiya jiya nan na ga mota a waje, wai an ce tashi ce. Ga masifa ga bala'i, cikinsa kamar barkono. Ni shi sa san bana shiga harkarsa. Ki ga jiya fa abin da ya mana. Daga gani Gwaggo bata ji daɗin zancenta ba. Ta ce, to menene na maganar mota, ba sana'arsa ba ce? Ke kin san ba tun yau ke sai da mota ba, saboda ya so tasa sai a ce dan me? Da babanku ya bashi kuɗin sawaye a gaba ya cinye, duk ba dan ku yake yi ba, wata rana zai riƙe ku idan babu shi. Zai haɗu da sharrin mace ne, menene ba zai iya yi ba. Ba na son irin waɗannan maganganun. Kin ji ko? Anti Mami ta watsa hannu tana faɗi. Gar ma mutum ya zo ya tafi gidan shi. To ki tafi mana, wanne da ya ce ki zo? Muryar Abba kenan yana shigowa kamar daga sama. Mama ta ɗago kai ta kalle shi, sai ta ga gefen ta yake kallo, sai ta kau da kai ta ci gaba da aikin da ke gabanta. A wannan kallon da ta masa, ta ga ya sa farar ta zarce kamar wanda ya dawo daga ɗaurin aure, ya yi kyau sosai. Sai ta tambayi kanta ko ina ruwanta? Yana zama ya miƙe ya isa inda Anti Mami take ya amshi bebi na juwa. Mama na kallon shi ta gefen ido, ya zuba bebin ido yana kalla kamar ba zai bari ba. Ya koma ya zauna da bebin a hannunsa yana gyara mata shawar, ita kuma mami tana ta wani basarwa. Ya ce wa da bebin, yarinya ki hankali kar ki biyo halin uwarki kin ji ba ta da hankali. Kawai sai falon ya tsit. Mami ta juya a fusace ta ce, ni kake ga bani da hankali, ni sa'ar ka ce? Da raini da rashin kunya, iskancin banza da wofi. Gwaggo kina ji ko? Gwaggo ta ɗan yi diri-diri ta ce, haba Abba, ya za ka gaya mata irin wannan maganar, ya ka ce fa ba na so kana sake ji, ka ba ta haƙuri. Banza ya da su. Sai ma ya miƙe jaririyar na kuka yana girgiza ta a hankali har da mata waƙa. Ba magana nake maka ba, ni ma rainin zaka ma? Ya ɗago kalle ta fuska ɗaure ya ce, Gwaggo ba raini ba ne, kawai ba zan ba ta haƙuri ba, ai ba ta riƙe girmanta da zan ba ta girma ba. Ya za a samu karuwan cikin yarinya su yi mata duka, to ita yarinya sun ba ta haƙuri ne? Dan takaici sai ma Gwaggo ta rasa me za ta ce. Mami ta tashi fu ta fice. Ya kalle ta ya taɓa baki, ya jijjiga kai kawai ya ci gaba da jijjiga Najuwa. Gwaggo kuma ba ta sake cewa komai akan umarnin da ta bashi bai yi ba. Ita dai mama na gefe ta juya baya tana aiki, ko gaishe shi ba ta yi ba don tsoro take ji. Sai kuma ya kalli Murja da ke zaune da bata kula shi ba ya ce, Murja ba magana ne? Jiya fa kamar ni ya Abba, ta faɗa cikin takaici. To ya haƙuri, ya ba ta amsa. Gwaggo ta ɗauko kai ta kalle shi ta kau da kai. Idan na yi aure mace zan fara haifa a sa mata sunan ki Gwaggo. Ya faɗa cikin tsananin shauƙin kallon bebin Najuwa yana miƙa Gwaggo. To Allah ya sa. Shi ne kaɗai abin da Gwaggon ta faɗa tana karɓar Najuwa, amma fuskarta akwai alamun farin ciki. Mariya cikin ɗauki irin na ɗan uwa ta ce, idan ka auri Aliya ya Abba? Na magoshinsa ya tattare cikin mamaki ya ce, wace ce haka? Aliyan gidan Baba Garba mana. Wata karikicin ce haka? Jikin Mariya ya sanyi. Aliya dai ‘yar uwanmu, Har ma wasiƙa fa na aika maka tata. Ya dakatar da ita. Wane ne ya aika min wasiƙa, ke ko ita? Ita dai mama tana kallon drama cikin farin ciki, gani yana wulaƙanta abokan faɗanta. Ina tambayar ki, ya jaddada. Ni ta bawa na aika maka mana. Uban waye ce ki aika min wasiƙa wata annamimiya? Kai! Gwaggo ta daka masa tsawa. Wani irin bala'i ne wannan? Kai wani irin mutum ne? Dan an maka gwaninta? Ya zura hannu aljihu cikin halin ko in kula ya ce, To wane ne ce ta aika min wasiƙa da sunan wata? Na aiki ta ne ko na ce mata ina son ta ne? Ni ba da idan na san ga wata sai an yi min shishigi? Yana wannan maganar mama bakinsa take ta kallo. Bala'in baƙi ne. Aiko carab suka haɗa ido, ta yi sauri ta sunkuyar da kai. Tarisna tana cewa, Na wuni. Lafiya. Ya amsa a taƙaice da kuma ɗan mamaki. Amma bai fa kallonta ba. Ya ƙare mata kallo tsaf a cikin jar atamfan nan, ya dawo da kallonsa ga Gwaggo ya ce, Ba uwar kwai ne? Gwaggo don haushi hararsa ta yi, kawai sai ta ce, Eh. Jikin mama ya sanyi, kada bai gane ta ba. Ka jiya abban nan akan tafi kamare ni jiya. Tsananin mamaki ne ya mamaye shi, sai ya kalli mama ya dawo ya kalli Gwaggo. Daga ƙarshe kuma sai ya kalli mama, ita ma kallonsa take yi. Ya taɓa leɓensa, kana nuna alamun buzu-buzun gashi da hannunsa kamar yaren kurame ya ce, Ke ce? Murmushi kawai mama ta yi, ta gane tambayar. Wa ita ce mai kumburarren leɓen nan da buzu-buzun gashi? Ai ban gane ki ba, ya faɗa a hankali bai bar kallonta ba. Baka gane wa ba, in ji Baba Sani yana saukowa daga bene. Ba dai mama ba. Wace ce mama? Abba ya tambayi baba. Baba ya ƙaraso falon yana nuna mama ya ce, Ga ta ko ‘yar uwarka, ‘yar gidan Abu ta ‘yan tsaki ce fa. Mamaki ya kama Abba ya ce, Wai ‘yar gidan Inna Abu ce? Aisha zaka ce baba. Kawai cikin sakin fuska sai ya ƙarasa gaban mama ya miƙa mata hannu alamun gaisuwa. Ita ma sai ta miƙa masa. Ya jijjiga hannun nata yana kallon ƙwayar idonta. Nice to meet you, Aisha. Ke ce kika girma haka? Ai ban gane ki ba. Mama da baba ne suka yi dariya. Su ba su ce cikanku ba. Baba ya ce, Ai yanzu ka gane ta ko? Ya dariya ya fice. Kawai da mama za ta jera plate sai Abba ya karɓa suka jera tare yana cewa, Aisha kenan, yau girkin ki za mu ci kenan. Kin iya girki ne? Gogo ta yi sauri ta miƙe tana hayewa sama tana cewa Abba ya zo, tana neman sa. To kawai ya ce. Ta ɗauko ruwa a firij ya jera ba don mama ta sa shi ba. Ya ce yana kallonta. Haka ake yi ko? Ta yi murmushi ta gyaɗa kai. Sai kuma shikenan. You sure? Ta gyaɗa kai, murmushi kawai take yi. You have a lovely smile, ya ce da ita. Sai ta yi dariya. Sai kuma ya ƙare mata kallo ya matso dab da ita kamar raɗa ya ce, Red looks wonderful on you. Kin taimaki kalar. Ta san faɗa Gwaggo ta masa a kanta kan ya daina shishige mata sosai. Ta san bai wuce kashedi ne akan ya fita harkarta ba. Kuma dai menene bai ji ba. Kamar ma ƙara zuga shi aka yi. Idan tana girki a kicin haka zai shigo ya tsare ta da kallo ko ba zai ce mata uffan ba. Yawan lokuta ma baya nan tana ji a gidan ana cewa wai business ɗin motoci yake yi. Ita dai ba taɓa tambayarsa ba. Sau da yawa idan yana gida yana kan wani tebur ne yana aiki, akwai aiki a wurin Abba. Mafi aksarin lokutansa a nan suke ƙarewa. Idan baya aiki yana wajen iyayensa suna magana ko wajen mama. Ko girki take yi zai kira Murja ko Mariya ce su taya ta, ai ba aikinsu ba ce ita. Gwaggo ta ɗaure mata gaba ɗaya ta daina amsa gaisuwarta. Ranar ta same ta a kicin ta ce, Ki ai ki rabu da ɗana, Abba ba ajinki ba ne ba kuma ajin aurenki ba ne. Na gaya miki hawa ne ta kiyaye ramata, an karɓo rubutu ko za a shanye min ɗa. Za ki bar gidan nan wallahi, zaman sa ya fi ƙarfinki. Mama ta yi shiru ta sunkuyar da kai. To ita Abba ai bai ce yana son ta ba, ballantana ma a ce. Ta san yana kulawa da ita, to amma ai ba ita ta sa shi ba. Daga nesa idan ka gan shi ba za ka ce yana da sakin fuska ba. Don kullum fuskar nan nasa a haɗe, amma idan suna tare sai gan shi faran-faran. Shi dai kawai ba zai bari a taka ta ba. An yi kamar sati 2 tunanin gida ne a ran mama, ta ga babu wanda ya damu. Abba ya shigo cikin gidan falon ƙasa. Kamar kullum mama na kara kaina a tsakanin kicin da tebur ɗin cin abinci. Ta buɗe durowa tana jera wasu kofuna. Gwaggo da baba suna saukowa daga bene. Abba ya zo wajen mama. Aisha, ya kira ta. Gwaggo ta ƙaraso. Zan ci uwarka Abba, zan saba maka, zan ci mutuncinka. Ka maida ni mahaukaciya ko ina maka gargaɗi akan abu amma kana yi ko?
Kan baba ya ɗaure, Abba ya kamar bai gane ba. Menene? Baba ya tambayi Abba. A'a baba, wai dan na ce ina son Aisha zan aure ta. Kwatsam haka mama ta ji maganan nan. Kofin tangaran ɗin da ke hannunta ba san lokacin ta sake shi a ƙasa kan tiles ba, tsabar tsoro ji kake tush. Kwalaban suka dagargaje a ƙasa har da yankar mata hannu. Hankalin kowa ya juyo kanta, ta yunƙura za ta gudu ɗaki, Abba ya daka mata tsawa. Dakata mana Aisha, idan kika taka fa wani irin abu ne haka? Ya ɗauko wani brush da faka ya fara tattare wurin. A lokacin gwaggwaji ta ina ma a ce bata haife shi a duniya ba. Sai da ya tattare babu wanda ya ce masa uffa. Ba ma kallon ikon Allah kawai yake yi. Sai jita ya kama hannunta mai zubar jinin ya ce, "Kin gani kin yanke ko? Wannan a ganganci ne, bari a sa plasta." Ya juyo ya kalli gwaggo da ke tsaye kamar ta kashe shi da mari ya ce, "Kina da plasta gwaggo?" Ba ni da shi sallamamme. Yi haƙuri gwaggo, abin bai kai haka ba. Ya juya ya kalli Murja da ke fitowa daga kicin ya ce ta ɗauko masa plasta a banɗakin gwaggo. Ta je ta ɗauko ya karɓa ya naɗe mata hannun ya ce da ita, "Je ki abinki." Da sauri ta shige ɗaki. Da ya dawo wajen baba ya nufa da ke kan kujera kamar baya ganin su. Abban ya basar ya ce, "Baba ka mata magana." Wa? Gwaggo mana. Dariya baba ya ce, "Akan me to?" Akan maganar Aisha. Baba shiru ya kalli fuskar gwaggo kana ya ce, "Aisha take so ta karatu, bakina bakinta ta gaya mu, menene haɗinta da aure yanzu?" To menene haɗin aure da karatu baba? Mama na jin su daga ɗaki, ita ba da san me take ji ba ma. Ta san ta kamu da sansa. Yana burge ta musamman idan ta ga yana turanci. To amma dai baba zai iya hana Abba aurenta? To wani ɓangaren kuma tana tunanin irin ƙalubalen da za ta fuskanta idan ta ce za ta aure shi. To ita matsalar ma yanzu ai bai zo ya ce yana son nata ba. Da ƙarshe sai ta ji baba ya ce, "Ai duk ɗaya sai ka je wajen dangin babanta, amma fa sai ta ƙara wannan makarantar take yi." Sai kuma ta ji gwaggo ta saka baki wurin ya kace mai da hayaniya. Da alama baba da gwaggo faɗa suke yi, wanda mawuyaci ne mutum ya ga haka. Can sai ga su Mariya da Murja sun shigo suna gunguni. Wai an kama musu gamshi za ta raba kan iyayensu. Suna ta tsine mata, ita dai bata ce musu komai ba. Daga baya ma sai ta ji sun ɗauki waya sun kira yayar su mami. Suna ta zaginta ana aibata ta. Bata san me mami take ce musu ba. Sai ta yanke wa kanta hukuncin auren Abba ba nata ba ne. Da daddare ta fita wanke-wanke a bayan kicin akwai hasken nefa sai take yin abinta a nitse. Kawai ganin sa ta yi a gabanta har ya tsorata ta. Aisha. Na'am. Amma bata ɗago kai ba. Ya samu wata kujera ya zauna yana fuskantar ta. Aisha dube ni. Bata ɗago ba. Dube ni na ce. Ta ɗago a hankali suka haɗa ido, idanuwanta sun cika da hawaye. Wa ita ce ba a so ko kuma dan su talakawa ne? Jinin ta wai? Ita ko menene haka? Me ta musu? Wani abu yana ba ta mamaki. It's okay, kada ki kuka. Za ki ɓata kyakkyawar fuskarki. Ina son ki, kin sani ko? Wannan da zai wuce, babu wanda ya isa ya raba mu. Ni idan na sa raina abu to shi nake yi, idan kuma na cire shi na riga na cire shi har abada. Ni babu wanda ya isa ya sani ko ya hana ni. Ya ɗauki cokalin take wankewa ya kuma tsoma shi a ruwa. Ya ɗaure ya kifa a kwando. Ya ƙara ɗaukan wani kofi ya dilmiya a cikin ruwan wanke-wanken. Hawaye yana zuba a kuncinta. Sai sa hannu ya riƙe kofin a cikin ruwan. Kallonta yake yi. Kin sai da nake son ki mama? A kowane tunanina ina son ki gane idan babu ke ba zan iya rayuwar nan ba. Kada ki damu. Sogo ba za su iya raba mu ba. Ba za su iya ba. Ba na son na ga kukanki. Kawai sai ta share hawayenta. Yau ko ke fa? Wai shin mama ni da kewa zai riga wani mutuwa? A ranar dai wannan lokacin sai ta yi fatan gwara ta riga shi mutuwa domin ita bata san yadda za ta yi rayuwa babu sansa ba. Amma sai ta ce, "Ban sani ba ya Abba. Abba za ki ce min ko ki ce Abdulhakim ko kira ni da Abdul, ni ba na son wani ya Abba." Masomin kiransa Abba kenan. Suka kwashi kaya suka kai kicin. Sai wani tunani ya faɗo mata. Ina son na je gida, ta ce da shi. Ya juyo. Wajen ina? Lafiya? Na ji kwana biyu shiru, gwara na je na duba ta. Me yasa baki tunanin zaki je bayan kin ji shiru? Ai ba a yin haka. Gashi kuma gobe zan yi tafiya da sai na kai ki gobe. Mamaki ya kama ta jin wai shine zai kai ta. Sai da ji kanta kamar ya fashe. Ai zan iya zuwa da kaina. A'a, kyakkyawar mace irin ki bai kamata a bata tafi ita kaɗai ba. Idan aka mun ƙwace fa. Suka yi dariya. Mama har mamakin kanta take, shi ma tana mamakin sa. Ba da zata yana magana har haka ba, don yawan lokuta fuskar sa ɗaure take.
Suka dawo wajen bayan kicin, ya zauna akan wata kujerar roba, ita kuma tana zaune akan wani turmi. Tara kai sama, taurari birjik. Abba ya ɗaga ya ce a hankali, "Ki zaɓi star Aisha, ni kuma zan nuna miki wacce kika zaɓa." Ta yi ƙaramar dariya. Ta ɗaga kai sama ta zaɓa, ta gaya masa wacce ta zaɓa. Sai nuna wata ya ce, "Waccan kika zaɓa." Suka yi dariya. "Na canka?" Ya tambaya. "To ya za a gane? Wannan taurari da yawa haka? Ki duba da kyau, guda biyu suna kusa da juna, to ni ne ni da ke." Suka yi shiru na wasu sakanni. Mama na kallon sama, sai da ji kamar ana kallonta. Sai tuna ashe fa bata saka mayafi ba. Suka haɗa ido da Abba, ita yake kallo, a hankali ya ce, "Ya siririya da ki, ina son mace mara ƙiba. Ki zaman ki a haka abinki ya miki kyau." Murmushi kawai ta yi. Ya canza magana. "Gobe sai Baba Hadi ya kai ki." Ta ɗan zaro ido. Ya sauri ya ce, "Ba kya so? Me yasa ba ki son Baba Hadi ya kai ki?" Sai ta rasa amsar da za ta bashi, daga ƙarshe sai ta ce, "Babu komai." Ya nisa ya ce, "Sai Baba Hadin ya kai ki kenan." Bai kuma saurara wani ƙarin bayani ba, a haka suka watse. Wace gari da wuri ta shirya ta haɗa kayanta kala 10. Ita kan ba ta da tabbas ɗin dawowa. Ko ta je wajen Gwaggo kai tsaye ta gaya mata. Umma ta gaida Aisha, "Kar ki dawo min gida, kin ji na gaya miki." A sanye ta sauka daga bene. Ta haɗa akwatinta, Baba Hadi ya zo ya tada mota. Dama ba sa yin magana tare. Abba ya fito, ta je bakin mota har ta buɗe gidan gaba za ta shiga. Sai ya buɗe gidan baya ce ta shiga. Haka ta shiga ta zauna ya rufe. Bai ma ko bari sun haɗa ido ba, balle ya saurari ƙorafinta. Baba Hadi ya je ciki ya Gwaggo sallama. Abba ya buɗe buɗin da aka sanya kayanta kawai ya buɗe. "Kaya har kala nawa kika ɗauka haka?" Ya tambaya yana neman yi mata bincike. Ta yi sauri ta fito saboda akwai undies ɗinta a cikin akwatin. Kafin ta iso tuna har ya birkita kayan. "Kwana 2 zaki kika ɗauki kaya kala 10, zan zo jibi na taho da ki." Bai ma jira amsar ta ba, ya ɗauko wata bra ɗin ta baƙa. Akwa ta yi sauri za ta warce, ya ɗaga ta sama. "To menene a ciki? Gani zan yi." Jikinta har rawa yake yi. Sai da ya jujjuya jujjuya ya ɗago ya kalle ta tsaf, sai kuma ya mai da ita yana cewa, "Ba fa cinyewa zan yi ba." Ya birkita kayan sai pant ɗinta sai pad. Ya taɓa baki ya ce, "Aikin ku kenan." Ya kwashe kayan sama da guda takwas ya ce, "Jibi zan zo." Sai ta rasa me za ta ce masa. Kamar tana tsoronsa, kamar ba ta iya wani ƙwaƙƙwaran magana idan yana nan. Ita ba za ta dawo ba, amma ta kasa gaya masa. Ta koma mota ta zauna, ya tsaya a bakin windonta. Fuskar shi babu walwala, bai kuma ce mata komai ba. Ko da Hadi ya fito kallo ɗaya musu ya ɗauki kai. Ya zauna ya fara saita rediyo kamar ba sa wurin. Kamar ma jira yake ba shi umarni kawai su tafi, duk da abban ya girme shi, amma ai ƙanin Gwaggo ne. Ya zura hannu a aljihu ya ciro kuɗi ya ba mama. "Ki tsara ba zan zo jibi mu taho, ki ce ina gaishe ta." Ta ƙi karɓa. Ya mata kallon sama da ƙasa. "Za ki karɓa ko kuwa?" Ta karɓa ta yi godiya, dama ga kuɗin da ta ɓoye ranar nan. Lalle ina za ta yi murna. "To za ka gane gidan ne?" Ta tambaya tsakaninta da Allah. Ya kuma watso mata wani irin kallo da ta kasa fahimta. Haka yake kamar mai aljanu, kamar zai yi dariya, kamar kuma baya son ya yi. "Gidan ina ne ba zan gane ba, me kika mai da ni?" A wannan karan kuma sai ta ga yayi murmushi. Baba ya shirya zai fara tafiya, amma Abba ya ki matsawa, daga bisani dai sai ya matsa baya. Babu da saurin ɗaga masa hannu ba, sai kuma ta ga ya ɗaga mata. Yana ɗaga mata har suka ƙule. Sai ya tuna mata da Ali. Haka ya ta ɗaga mata hannu da za ta taho. Ko yana ina? Mamaki take yadda aka yi Abba ya shafa tunaninsa a zuciyarta.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.